Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na saƙonnin masu sauraro. Tare da ni wacce zan karanta muku Mamu Mufida. Bismillahirrahmanirrahim. Saƙonmu na farko ya fito ne daga mai sunan mamana, wato Maryam, a inda take cewa, Assalamu alaikum Mamu Mufida. Ya kike? Ni ce Maryam daga Taif. Ina bin dukkanin shirye-shiryenki. Ina miki fatan alheri. To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu mamana, da fatan ke ma kina cikin ƙoshin lafiya. To amin ya Allah, ina godiya sosai da kulawanki, ni ma ina miki fatan alheri. Sai saƙonmu na biyu ya fito ne daga maman Safiya Saudiya, a inda take cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Maman Mufida, da fatan an tashi lafiya. Ya su Mufida da su Mus'ab, gaskiya littafi yayi daɗi marra, Allah ya saka da alheri. Allah ya kawo wanda ya fisa daɗi nan gaba. Abubuwan da yake cikinsa kuma Allah ya ba mu ikon amfani da shi, ina miki fatan alheri. To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, amin ya hayyu ya qayyumu, ina godiya sosai maman Safiya, ni ma ina miki fatan alheri. Sai saƙonmu na gaba inda ake cewa, Assalamu alaikum, masha Allah, muna godiya maman Mufida, littafi yayi, shukran. Wannan saƙon dai ya fito ne daga maman Fatima Saudiya. To wa alaikum salam wa rahmatullah, ina godiya sosai maman Fatima, ni ma ina miki fatan alheri. Sai saƙo na gaba a inda ake cewa, Assalamu alaikum, masha Allah, labari yayi daɗi sosai, Allah ya ƙara basira. Saƙo daga Fatima Inusa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amin ya hayyu ya qayyumu, ina godiya sosai Sister Fatima Inusa. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Aisha Haruna a inda take cewa, Masha Allah, thank you so much Aunty Aisha. To masha Allah, ina godiya. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga KSA Saudiya a inda ake cewa, Masha Allah. To masha Allah, ina godiya. Okasiwa Tiwa aka ce masha Allah. Rashida Zaria masha Allah. Fatima Sumaila masha Allah. Fatima Habib masha Allah. Nasrin masha Allah. Hauwa Zango masha Allah anti. Khadija Salisu ta ce masha Allah. To masha Allah, ina godiya a gare ku baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Hafsat Salihu Zaria ta ce masha Allah, amin ya Allah. Aisha Musa GMB ta ce masha Allah Nafisat. Hadiza Ahmed ta ce masha Allah. Hafsa A ta ce Hafsu. To masha Allah, ina godiya gare ku baki ɗayanku. Sai saƙon Juwairiya Muhammad a inda take cewa, Masha Allah, sista muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Amin ya Allah, ina godiya sosai sista. Sai saƙo na gaba bayan nata wanda ya fito daga Ummu Aish Muhammad Ali inda take cewa, Masha Allah, alhamdulillah, mun gode sosai. To masha Allah, ni ma ina godiya sosai Ummu Ayush. Sai saƙo na gaba a inda ya fito daga Fadila Muhammad inda take cewa, Masha Allah, mu haɗu a sabo. To insha Allah za mu haɗu a sabo, ina ga zuwa gobe ma haka insha Allah, na gode. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Rahila Rahila Bashir a inda take cewa, Masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, labari ya yi sosai. To masha Allah, amin ya Allah, ina godiya sosai Sister Rahila. Sai saƙo na gaba da nata a inda sunan ya nuna FEDDFYY inda ake cewa, Masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. To amin ya Allah, ina godiya sosai, duk da dai babu suna a jikin wannan saƙon, na gode. Maman Khadija kuwa cewa ta yi, Masha Allah, alhamdulillah, Maman Mufida, Allah ya ƙara basira, godiya mai yawa. Amin ya Allah, ina godiya sosai Maman Khadija, a gaida su Khadija. Sai saƙon Hafsat Salihu Zaria inda take cewa Assalamu alaikum, jinjina my sister, Allah ya ƙara basira da fahimta. To masha Allah, amin ya Allah, ina godiya sosai sister Hafsa. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Zainab Abdulhamid Umar daga Makka, a inda take cewa, Masha Allah, Mamu Fida muna godiya sosai, Allah ya saka da gidan aljannar Firdausi. Gaskiya Faruk bai yi daidai ba, ya za a yi ya saka mata sunan kishiya, lalle ma kuwa, wallahi da ni ce sai an yi ƙaramin hauka wallahi. To Allah ya kyauta, Allah ya rufa asiri, sister. Kada fa a ce to, Mamu Fida ma fa ta nuna fa ita ma gaskiya tana da ba a saka sunan kishiya ba. To dai Nafisa gaskiya tana da kirki, Nafisa mutumiyar kirki ce a yanda labari ya zo babu ruwanta, bata da kyashi, bata da hassada da sauransu. To amma ni abin da na duba a wancan lokacin da na yi wancan commenting din shine, ita Nafisa lokacin da aka sanya mata takwara, A lokacin kwata-kwata Amina ba a ba ta daman tukuna ta gama sanin wace ce Nafisat ba, ma'ana irin ya zamto kamar yadda ake a sauran labarai, a ce daga baya ta fahimci cewa fa yadda take kallon Nafisat ɗin nan ba haka take ba, gashi yanzu har an mata takwara. To har yanzu tana zargin Nafisat a matsayin karuwa, yanda kuma kamar misali yanda rayuwar take tafiya a yanzu sau da dama, in har ya kasance an saka wa yarinya sunan da uwa ba ta so ko wani abu makamancin haka, akan samu lokacin matsala na kula da yarinya din. Sai a ga uwa ta manta da cewa hakkinta ne fa ta kula da tarbiyyar wannan yaran, to amma wai saboda ta kuntata wa miji ta nuna mishi cewa abin da ya sanya ba shine abin da ta so ba, sai a ga ana samun irin wa'innan matsaloli din da sauransu. Wanda watakila a wannan lokacin inda Maryam ya tuna marigayiya wato mahaifiyar ɗansa ya sanya mata takwara saboda irin kulawan da Maryam ta bashi, yadda ta taya shi son Nafisa, ta zamto aminiyar Nafisa, kuma yanzu ba ta raye. Ina ga kamar inda ita ya sanya wa takwara za a dan samu dan sauƙi, amma yanzu kamar Nafisa da take ta dan zagin ta take mata kallon kuma har yanzu karuwa, ba tare da an zauna an tattauna a gabanta an ce ga inda asalin labari ya samu da sauransu ba. So shine na yi tunanin cewa an yada za a iya zaman lafiya kuwa. To alhamdulillahi dai daga ƙarshe dai kowa ya koma asalin inda ya fi dacewa da shi. Allah ya sa mu dace. Sakonmu na gaba ya fito ne daga MU masoyiyar Annabi mai Inyas, a inda take cewa, Masha Allah, labari ya yi daɗi sosai. Allah ya saka miki da alheri momi da kuma marubuciyar wannan labari. Allah ya raya su Mufida, sai mun ji ki a sabon labari. To amin ya Allah, ina godiya sosai masoyiyar Annabi. Masha Allah. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga ƙasar Nijar, wato ya fito ne daga wajen Ramsey Baby a inda take cewa, Masha Allah, Allah ya ƙara basira. To amin ya Allah, ina godiya sista, Allah ya saka da alkhairi, a gaida mutanen Nijar. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga Maimuna Tini a inda take cewa, mun gode ma Mufida, Allah ya ƙara basira. To amin ya Allah, ina godiya sosai sista Maimuna. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Rauda Hausawi a inda take cewa, Allah ya raya zuri'a, masha Allah. To amin ya Allah, ina godiya sosai sista. Wannan saƙon namu ya fito ne daga sista Halima Muhammad a inda take cewa, Alhamdulillah, masha Allah, laifin daɗi ƙarewa. Mamu Mufida, muna godiya da fatan alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka da basira, Allah ya albarkaci zuri'a. Godiya ga marubuciya, Allah ya saka da alheri. Sai mun haɗu a littafi na gaba insha Allah. To masha Allah, amin ya Allah, ina godiya sosai sista Halima, marubuciya za ta ji insha Allah, na gode sosai. Sakonmu na gaba ya fito ne daga Sista Fatima Saminu Ibrahim, wato ‘yar autan Ash Multimedia, a inda take cewa, Kai, ban gane ba, wai nufinki ki ce labari ya ƙare? To ina labarin Samir, shi kenan ya ci bulus? Gaskiya ba haka na so ba. Wai shin ina labarin baban Nafisat? Har yanzu bai yadda Samir ne ya shi fyaɗe ba? Marubuciya, ya kika yi mana haka? Kika ce labari ya ƙare. Ya Samir bai tozarta ba, bai wulaƙanta ba. Amma dai bayan da za mu yi tunda ke ce marubuciyar. Amma dai ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. La'ila, na manta, ban yi sallama ba. Assalamu alaikum. Godiya muke kakata, san da ƙoƙarin karatu, Allah ya ƙara ƙarfin ido. Marubuciya, Allah ya ƙara basira, Allah ya biya ku baki ɗaya. To, Amirajjo, Amirajjo. To, ba haka aka so ba dai ƙanin miji ya fi miji kyau, to kuma fa haka ne fa gaskiya. To, gashi nan dai Samir dai gaskiya bai tozarta har sosai ba a cikin labarin, inda dai kawai dai an ce dai an ma shi fyaɗe, ma'ana fyaɗen da ya yi shi ma an ma ƴarsa, ma'ana dai inda daɗi shi ma kin ga zai ji. Amma dai ko ni na so a ce gaskiya ya ɗan tozarta nan ya ɗan shashagarari a gari. To amma watakila ta bar shi ne a haka saboda wani Allah yakan ɗan sauƙaƙa masa ko da ya yi abu kuma watakila saboda tuba da ya yi, in ya zama tubar mai kyau ce, duk da dai ba a ce ga inda ya zo ya ce yana neman yafiya Nafisa ta yafe mishi ya tona wa kansa asiri ya nuna nadama da sauransu ba. To amma duk da haka bai ci bulus ba, tunda dai shi ma ya ɗan girba, duk da bai girba duka ba, ya ɗan girba, ko kuma in ce shi ta girba, Allah sarki abin tausayi. Sai ka je ka yi abu ya faɗa kan zuri'arka, abin da ake tsoro kenan ake kuma gujewa. To Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya kare mana zuri'a, Allah ya kare mu daga sharrin zina da dukkanin wani abubuwa na saɓo. To masha Allah, Sista Fatima Saminu, ina godiya da lokacin da kika ba da kika rubuta wannan comment ɗin. Allah ya saka da alkhairi, sai mun haɗu a sabon labari. Sai saƙon Hawa Bobe a inda ta turo jinjina da kuma love. To masha Allah, ina godiya sosai Sista Hawa Bobe, ina alfahari da ke a cikin wannan channel ɗin, da zan ce kusan kowane labari sai na ga comment ɗinki. To ina godiya sosai. Maryam Usman Doki babba kuwa cewa ta yi, Masha Allah, muna godiya Mama Mufida, Allah ya biya ki, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Gaskiya wallahi Nafisat ta burge ni. Wallahi ni dai tunda nake ban taɓa jin littafi ba, wannan ne karo na farko. Kuma ya yi min daɗi sosai. Na shiga makarantar su Amira. Sako daga Maryam Usman Doki Babba. To masha Allah mama na Sister Maryam, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna miki maraba da shigowa duniyar littattafan Hausa. Marhabun marhabun, ina godiya sosai, sai mun haɗu a sabon labari insha Allah, ina miki fatan alheri. Sai saƙonmu na gaba inda ake cewa Assalamu alaikum, masha Allah mun gode sosai. Ma Mufida, ya su Mufida da sauransu. Labari ya ƙare, Allah ya ƙara basira, marubuciya da mai karatu. Saƙo daga Hauwa Bala Zangon Daura. To masha Allah, Sister Hauwa Bala Zangon Daura, ina godiya sosai, su Mufida kuma lafiyan su kalau alhamdulillah. Eh, labari ya ƙare, insha Allah za mu shiga sabo zuwa gobe da yardan Allah, na gode sosai. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Nasrin, a inda take cewa, Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Wannan labari yayi, mun gode sosai. Anti Aisha, fatan alheri, Allah ya ƙara basira da lafiya da nisan kwana mai albarka. Ina gaida Suhail ɗina, fatan alheri, Allah ya biya, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Saƙo daga Nasrin daga Saudiya. To masha Allah, Suhail yana godiya sosai, Momi Nasrin yana godiya matuƙa. Insha Allahu zai ji addu'o'in da kika yi kuma amin ya Allah, ina godiya sosai, ni ma ina miki fatan alheri, a gaida mutanen Saudiya. Saƙonmu na gaba kuwa ya fitar daga hajiyarmu ɗaya tamkar da miliyan, wato Salwa Maman Ummul Kairi Tayif, a inda take cewa, Masha Allah, tabarakar Rahman, godiya muke sosai Maman Mufida. Alhamdulillah mun gode wa Allah da ya kama ƙarshen littafin nan. Allah sarki Nafisat, mahaƙurci mawadaci. Kowa yayi haƙuri bai dace ba to kaɗan yayi. Tabbas wannan gaskiya ne hajiya ta, kowa ya haƙuri ya ga bai dace ba to kaɗan yayi, inda ya ƙara haƙurin insha Allahu zai dace. To Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ƙara mana haƙuri, ina godiya matuƙa. Sai saƙonmu na gaba inda ya fito daga ‘yar baba, a inda take cewa, Alhamdulillah masha Allah, ummina muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira. To amin ya Allah mai dauta, ina godiya ne ma matuƙa, a gaida mutanen gida. Sai saƙon Harira 12 a inda take cewa, Masha Allah, thank you. To masha Allah, you are welcome sister. Sai saƙo na gaba inda ya fito daga Aisha Adam Aliyu a inda take cewa, Masha Allah, gaskiya littafin yayi daɗi. Marubuciya Allah ya ƙara basira. Mamu Fida Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. To amin ya Allah mai suna, ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, sai mun haɗu a sabon labari. Sai saƙon ɗan uwa abokin aiki wato Top Arewa News TV a inda yake cewa, Oyoyo my auntie, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Gaskiya labarin yayi daɗi sosai, Allah dai ya ƙara ɗaukaka. To amin ya Allah ɗan uwa, ina godiya, kai ma Allah ya ƙara ɗaukaka, masha Allah. Sai saƙon Sa'adatu Shu'aibu Love is One ta ce masha Allah mun gode sosai. Allah ya ƙara basira, Allah ya saka da alheri amin. Gaskiya littafi yayi daɗi sosai mamana. To masha Allah ina godiya sosai Sister Sa'adatu, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Masha Allah. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Mahmud Hausawi. A inda yake cewa labari yayi daɗin ji, marubucin littafi Allah ya taimaka. Littafin bashi da yawa, yayi ma'ana kuma yayi daɗin ji. Allah ya ƙara fasaha. Ummu Mufida, na gode da ƙoƙarinki na kawo labari akan lokaci. Allah ya ƙara himma. To amin ya Allah, ina godiya sosai Malam Mahmud Hausawi, ina maka fatan alheri. Sai saƙon It is Oreo Cookies a inda yake cewa Allah ya raya su cikin addinin Musulunci amin. To amin ya Allah, ina godiya sosai. Sai saƙon Rahama Abdallah a inda take cewa Alhamdulillah mun gode. To ni ma ina godiya Sister Rahama Abdallah. Sai wannan saƙon aka ce Minal, sai aka ce masha Allah, Allah ya ƙara basira, mun gode sosai, Allah ya bar zaman tare amin. Saƙon da ya fito daga Ramsu Baby, amma ina tunanin ta rubuta saƙon ne daga ƙawarta. To masha Allah ina godiya sosai. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Zainab Abdulrahman Kasayal, ai Katsayal, sorry in ban faɗi sunan daidai ba, a inda take cewa masha Allah alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa, muna godiya sosai, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka da nisan kwana, Allah ya biya ku my sis. Sai saƙon Hauwa Zango a inda take cewa alhamdulillah na gode sosai. To ina godiya sister Hauwa. It is Oreo Cookies ya sake dawowa ya ce ku saka sunan Maryam. To dai ni ma dai na so a saka sunan Maryam kafin a ce labarin ya ƙare, amma babu damuwa, a zuwa gaba ai za a saka watakila, tunda ai yanzu akwai wani cikin. In aka haife shi watakila sunan Maryam za a saka. To masha Allah. Saƙonmu na gaba kuwa cewa aka yi, Assalamu alaikum antinmu, da fatan kina lafiya. Masha Allah, Allah ya bar mu tare amin. Daga Farida Lawan ta ce na gode. To.
To masha Allah, ina godiya sosai Sister Farida, lafiya ta kalau kuma alhamdulillah, ina miki fatan alheri a duk inda kike. Sai saƙon Rainatu Abdullahi a inda take cewa, Masha Allah Mama Mufida, fatan alheri a gare ki. Jinjina ga marubuciyar wannan littafi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Tabbas wata shari'a sai a lahira, Allah ya sa mu dace. Wannan haka yake, wata shari'ar sai a lahira gaskiya. To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya hane mu ya kare mu daga shiga hakkin junanmu. Allah ya sa mu dace. Na gode sosai Sister Rainatu Abdullahi. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Lawan Nasiru a inda yake cewa, Masha Allah, thank you so much mamana. Daga Lawan Nasiru, India. To masha Allah, ina godiya sosai Malam Lawan, Allah ya saka da alkhairi, a gaida mutanen India. Sai saƙon Habibu Borno a inda yake cewa, Allah ya ƙara basira, muna godiya sosai. To amin ya Allah, ina godiya sosai Malam Habibu Borno, ina maka fatan alheri. Sai saƙo na gaba a inda ya fito daga Aisha Aisha a inda take cewa, Masha Allah, to ina godiya Sister Aisha. Wannan saƙon kuma ya fito ne daga Baraka Muhammad a inda take cewa, mun gode sosai. To ni ma ina godiya sosai Sister Baraka. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Hajiya Jamila Saudiya a inda take cewa, oyoyo ‘yar mutanen Gombawa, Allah ya bar mana ke, Allah ya ƙara ɗaukaka mai sis. To amin ya Allah, ina godiya sosai Hajiya Jamila, kina daga cikin top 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 fans na wannan channel ɗin. To ina godiya sosai, Allah ya bar zumunci. Saƙonmu na gaba kuwa cewa aka yi, Assalamu alaikum Mama Mufida, ya kike, ya ƙoƙari? Gaskiya kina karanta mana littattafai masu daɗi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. To ina miki fatan alheri. Saƙon dai ya fito ne daga Sara Ahmad Zango Daura, mazauniyar Makka. To masha Allah Sister Sara Ahmad Zangon Daura, ina godiya matuƙa, amin ya Allah, Allah ya saka da alkhairi, a gaida mutanen Makka, sai mun haɗu a sabon labari. Saƙonmu na gaba kuwa cewa aka yi, Assalamu alaikum Mama Mufida, ya ƙoƙari, mun ji labari ya gama. Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji. Mun gode sosai. Sunana Hajara Maman Khadija daga Makka. To, alaikum salam wa rahmatullah, eh labari ya ƙare gaskiya. To amin ya Allah, ina godiya sosai Hajiya Hajara Maman Khadija da ke Makka. Ina miki fatan alheri, sai mun haɗu a sabon labari. Sai saƙonmu na gaba a inda ya fito daga Fadilatu Fadil Riyad a inda take cewa, Alhamdulillah my lovely sister, gaskiya mun ji daɗi sosai. Allah ya ƙara marubuciyar fasaha. Anti, ke ma Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. To amin ya hayyu ya mu, ina godiya sosai Sister Fadilatu, Allah ya saka da alkhairi, ina miki fatan alkhairi, a gaida mutanen Saudiya. Sai saƙon Mustapha Umar daga Saudiya a inda yake cewa, Masha Allah tabarakallah. To masha Allah, ina godiya sosai Malam Mustapha, a gaida mutanen Saudiya. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Habiba Muhammad a inda take cewa, Alhamdulillah, laifin daɗi ƙarewa, littafi yayi, dama Hausawa na cewa mahaƙurci mawadaci. To Nafisa, Allah ya sauke ki lafiya kuma. Kuma Allah ya kai mu bikin su Fawaz da Afra. Muna godiya sosai sister, Allah ya saka da alheri. Much appreciated. To masha Allah, amin ya Allah, ina godiya sosai Sister Habiba Muhammad, Allah ya saka da alkhairi, sai mun haɗu a sabon labari. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga ‘yar uwa Hafsat Abubakar a inda take cewa, Masha Allah, muna godiya sosai my lovely sister. Allah ya sa albarka a rayuwanki da ta zuriyarki da tamu baki ɗaya. Muna nishaɗantuwa matuƙa. To, masha Allah, amin ya Allah, ina godiya sosai Sister Hafsat. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Su Mufida suna godiya sosai kuma suna gaishe ki, suna gaishe ku baki ɗaya. Masha Allah. Sai saƙon Ummu Rauda a inda take cewa, Masha Allah, to ina godiya sosai Ummu Rauda. Saƙonmu na gaba cewa aka yi, Assalamu alaikum Mama Mufida. Fatan alheri a gare ki da su Mufida da ‘yan uwanta. Labari bai yi tsawo ba. Allah ya haɗa mu a wani lafiya. Sunana Zulaihat daga Madinatul Munawwara. Mun gode. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sister Zulaihat, ina godiya matuƙa da fatan kina lafiya, ya mutanen Madina. To masha Allah, eh gaskiya ne labari bai yi tsawo ba. Labarin a haka ya zo bai yi tsawo ba, amma dai ta yi ƙoƙari a hakan ta har haɗa duk abubuwan da take so su fito a cikin labarin. Alhamdulillah. To dalilin wannan ma ina son ɗan ƙara bayani. Wato ita wannan marubuciya wacce na karanta wannan labarin nata, sabuwar marubuciya ce gaskiya. Yanzu ne take ta ƙoƙarin yin littattafai daban-daban. Don ina jin wannan littafin da na karanta shine littafi na biyu wanda ta rubuta. Shi yasa za ku ga wasu abubuwan da kuke buƙata Ya zamto a ce an faɗe su a cikin littafin, watakila ba a faɗa ba, watakila kuma ra'ayinta ne haka, watakila kuma kasancewar yana daga cikin littattafanta na farko-farko shi ya sanya wasu abubuwan bata sanya su kamar yadda kuka yi tsammani ba. Amma akwai littattafanta waɗanda yanzu haka ta yi su suma suna nan a hannuna, waɗanda su kuma gaskiya abun da gaskiya sai dai kawai kun ji dai gaskiya akwai abubuwa sosai a cikin labaran nata wanda ta rubuta a baya, amma dai wannan yana daga cikin littattafanta na farko-farko, zan iya cewa shine na biyu ma a littafin da ta karanta. So bisa la'akari da wannan za mu ce gaskiya ta yi ƙoƙari sosai a ce a farkon rubutunka ka rubuta labari irin haka, to kuma kenan yau da gobe an ƙara gogewa sosai aka ci gaba da rubutawa, to za a samu littattafai fiye da yadda ma ake tunani insha Allah. To Allah ya sa mu dace. Saƙonmu na gaba kuwa cewa aka yi: Assalamu alaikum, sunana Shamsiya daga Riyadh. Gaskiya antinmu muna jin daɗin karatun littafinki, Allah ya ƙara fasaha amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, amin ya Allah, ina godiya sosai Sister Shamsiya, da fatan ke ma kina cikin ƙoshin lafiya. To ina godiya matuƙa, sai mun haɗa sabon labarinmu da za mu fara karantawa a gobe insha Allah, ki huta lafiya. Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Rauda Hausawi a inda take cewa, Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya wannan littafi ya yi daɗi sosai. Dama masu magana sun ce, mahaƙurci mawadaci. Nafi ta burge ni sosai don ta yi haƙuri kuma ta ga sakamakon haƙurin. Kai, Allah dai ya raba mu da hali irin na su Amina. Jinjina ga marubuciyar wannan littafi. Antina, godiya ta musamman a gare ki. Allah ya ƙara lafiya da basira amin. Laifin daɗi ƙarewa mai anti. Bisalam. Sai mun haɗu a gaba insha Allah. Mai anti, kar ki bari mu yi missing ɗinki, mun kosa sosai. Bisalam, shukuran laki. To masha Allah Sister Rauda, ina godiya matuƙa, amin ya Allah insha Allahu. Marubuciya ita ma za ta ji, sannan batun sabon labari kuma insha Allahu zuwa gobe zan ɗaura, ina godiya matuƙa. Sai Sister Hafsat ta ƙara cewa, muna godiya sosai Ummu Mahir, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Fatan alheri a gare ku ke da Maman Mufida. Amin ya rabbal alamina, muna godiya da addu'a, wato larabci sadda sadda. A'a fa larabci fa sadda sadda, amma fa yanzu fa na fara ƙwarewa. Na gode sosai. Sai saƙonmu na ƙarshe a inda ya fito daga Saudiya, wanda a gaskiya larabce ni ta yi, a inda take cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana ismi Firdaus. Min ta menene ismuki? Eh ismuki, eh to ma Mufida dai ismukin ka ma Mufida. To sauran dai gaskiya ban gane ba, amma amin ya Allah inda kika yi addu'a, inda kika yi fatan alkhairi amin. Ina miki fatan alkhairi sosai Sister Firdausi, a gaida mutanen Saudiya. Kar ne larabcin da yawa Sister Hafsat fara ɗauka ba tare da ta yi rijista na fara koya mata ba. Zan ɗan dakata a nan gurin. Yawwa to masha Allah ina muke fatan alkhairi, shukran laki wa jazakillahu khairan inni uhibbiki fillah. Eh bari mu tsaya a nan ɗin kar mu yi nisa da yawa sosai. Masha Allah, to masu sauraro duka-duka a nan zan dakata a karanta wannan sakonnin naku ku masu sauraron mu wanda kuka rubuta shi ƙarƙashin littafin wanda ya ƙare mai suna Faruk na marubuciya Rabi'atu B. Abdullahi wato Ummu Mahir. Sai mu tara a gobe da yardan Allah inda za mu fara karanta sabon labarinmu mai suna dash dash da dash dash, saboda tukuna har yanzu ban san wanne ne zan ɗauko a cikin labaran da suke hannuna ba. Amma dai zan yi ƙoƙari in zaɓo wanda za ku so sosai insha Allah. Na gode da lokacinku, na gode da comments naku, da likes naku, da kuma sharing da kuke mana a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Sannan ga wani ɗan albishir ƙarami. In na ɗora sabon labari na da zan fara ɗaurawa zuwa gobe, insha Allahu, in dai a ranar da na ɗaura wannan labarin kun danna like wanda ya kai guda 100, insha Allahu zan fara karanta muku wani sabon labari haɗe da shi, ma'ana zan ina karanta muku labarai guda biyu ne a lokaci ɗaya, ma'ana kullum za a na ɗaura littattafai guda biyu. In an ɗaura wannan na wancan labarin sai a ɗaura wannan shi ma bayan kamar awa ɗaya ko bayan wani lokaci sai a ɗaura shi, ma'ana kuna sauraron labarai daban-daban guda biyu a cikin channel guda ɗaya. In aka samu amma likes da suka kai guda 100 a sabon labari na. So yanzu dai zan zuba ido in gani in har na samu likes ɗin a wannan bidiyo ɗin wanda ya kai 100, ya nuna kuna buƙata a ƙara labari na gaba saboda su zama guda biyu ake ɗaurawa. In kuma bai kai 100 likes ba, to nan kuma dama kun san na sanya cewa in ya kai kaza zan karanta, in bai kai ba za mu ci gaba da karanta guda ɗaya a kullum insha Allah. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a gobe da yardan Allah, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.